Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance, a inda muke kawo muku shirin Tafarkin Gaskiya kashi na 19 da Sheikh Ahmad Tijjani Ilyas bin Abdurrahman Dan Hassan. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayar mu ta yau ita ce, shin akwai wata falala da aka ambata akan goman farko da ta tsakiya?
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل وعونك يا معين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Abinda tambaya take cewa, shin akwai wata falala ne da aka ambata a goman wato farko ko goman tsakiya? Kamar yadda watakila wata ran zami subject akan falalar da aka ambata a goman ƙarshe ta Ramadana.
Na'am.
To alhamdulillah, a zance mafi takaitawa shine ita shi azumin Ramadana yana da gomomi guda uku a cikinsa. Akwai goman farko, ma'ana goman da ake fara ake sha 1 ga wata, 2 har zuwa a ce 10.
Na'am.
Sannan akwai goman tsakiya wadda ake fara ta da 11, 12 har zuwa 20. Sannan akwai goman ƙarshe wadda ake fara ta daga 21 da 2 har zuwa ko 29 ko 30, irin yadda Allah ya kaddara za a yi. To shine tambaya nan shine, ya ita ko goma farkon nan da ita goman tsakiyar nan, an yi wani tasgiri ne akan falalarta da ko wani abu da ta fifita da shi? Amsa a nan shine babu wani zance da ya zo ingantacce marwiyi wanda ya keɓanci goman farkon azumi daban ya magana a kanta, ko ya keɓanci goman tsakiya daban ya magana a kanta, saɓanin goman ƙarshe. Da goman farko da goman tsakiya ba samu wani hadisi ingantacce wanda yi magana akan falalarsu su kadai ba. Hasali abin da yake aka samu wanda za a iya gano wato falalarsu, ko da ku ba wai an keɓance su ne da faɗin wannan falalar iyasu ba, shine wani hadisi wanda yake mashhurin hadisi ne, duk da dai kamar malaman hadisi an ce sun ce akwai rauni a cikin hadisin, shine hadisin da yake cewa Ramadana ɗin nan awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar.
Na'am.
Farkonsa rahama daga Allah, tsakiyarsa gafara daga Allah, ƙarshensa yan tabayi gaba da shiga wuta.
Na'am.
To idan akwai wani abu da ya ɗanyi talmihi zuwa ga falalar goman farko ko goman tsakiya, to wataƙila sai dai a jingina da wannan abin a yi magana a kansa, a tsamo daga cikin wancan, a raba su, a musu kowanne a masa magana iya shi.
Na'am.
Amma ba ka ba wani umarni da ya zo kamar yadda umarni ya zo a goman ƙarshe da yadda ya kamata a yi, to gaskiya bai zo ba a goman farko da goman tsakiya.
Na'am.
Idan akwai abu da za a dogara shi, bai wuce wannan ba. Shi ko wannan hadisin yana magana ne akan fallar Ramadanan gabaki ɗayansa, ba iya wani goma ba banda wani. Wanda yi magana akan wata goma ta daban, sai dai ko idan goman ƙarshe wadda watakila idan lokacin ta yayi, in Allah ya sa an yi tambaya daidai da abin, to sai mu yi magana akan ta. Amma wayannan tambayar da aka yi cewa shin akwai wata falala ne da aka keɓanci goman farko ko goman tsakiya da wani ƙauli, a babu. Sai dai a ɗauka cewa duk gaba ɗaya gomomin gaba ɗayansu, da ta ɗaya da ta biyu, dukkansu a cikin Ramadana suke, don haka suna da falala. Amma akwai wanda tafi, ita ce goman ƙarshe. Amma magana iya goman farko ko goman tsakiya, ba a yi magana a kansu iya kansu su kaɗai ba, saboda duk gaba ɗayansu Ramadana ne. Shi kuma Ramadana gaba ɗayansa alkhairi ne, da goman farko da goman tsakiya da goman ƙarshe ɗin, da cewa ta fifice su domin ita an yi magana kasatan a kanta da falalarta. Wannan shine amsa wannan tambaya da aka yi mana. Roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da ta da mu. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, a nan shirin namu na yau ya zo ƙarshe. Mu kasance gobe domin samun ci gaban shirin Tafarkin Gaskiya na tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.